Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Ina so in shaida miki, kin cutar da kanki, sannan kin cutar da mu, kin cutar da ɗan uwana. Kin cutar da mu da irin tarbiyyar da kika ba 'ya'yan nan naki. Kin ga ko ba komai za a kalle su da kimar gidan nan. Bayan zubar masa da mutunci da kika yi. Saboda son zuciya irin naki.
Ke Asma'u, ki iya tauna magana kafin ki furta.
Tun da muka taso a cikin gidan nan ban taɓa ganin ɓacin ran babanmu ba. Ko da yaushe ana kafa kafa da shi, amma sai a kanta.
Ni fa ba 'yar iska bace ba. Ya kamata a tsaida wannan wasan. A daina ƙoƙarin ba da ni ga mutanen da ba su dace da ni ba. Kuma wallahi Hajiya, ni ba zan auri wancan makaskancin bawan ba.
Kin cuce ni kuma kin cuci kanki. Kin san yawan mutunci na da kika zuba akan wannan aukan da kika yi. Na tsane ki, na tsane ki.
Na duba duka cikin ɗaki, duk gidan nan babu inda ban duba ba, ba mu ganta ba.
Ban gane ba.
Mami, ki zo mu je.
Gaskiya Asma'u ba ta taɓa yin haka ba. Ta yaya sai ka ce wanda kwakwalwanta ya gushe za ta shiga wani wuri ta je ta zauna?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai kawai zuciyata ta kasa yarda da cewa Asma'u za ta aikata wannan abu.
Alhaji mutum ne mai daraja idona. Zan iya yin komai domin Alhaji. Saboda Alhaji shi ya riƙe ni tun ina ɗan ƙaramin yaro. Bai riƙe ni da komai ba. Me yasa dan ya nemi wani ɗan ƙanƙanin abu a gare ni kuma zan gaza? Raina fansa ne ga Alhaji. Wannan shi ne matsayata.
Ƙarya kake yi. Ashe dama yaudara ta kake yi. Kana son Asma'u tuntuni? Ka yaudare ni, ka ince ni, ka tarwatsa min rayuwa ta Hadimi. Ba ni da ƙarfin da zan iya ɗaukar kasadar rabuwa da kai. Hadimi, ka furta ka ce kana so na. Wallahi a shirye nake na sadaukar da komai nawa domin ka.
Hadimi, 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 Hadimi.
Yanzu kana nufin wanda suka aikata laifin nan sun ci bilis kenan?
Ka san cewa rufin asirinka nata ne, nata kuma naka ne.
Ni wai waye buɗin jakata ne? Waye buɗin jakata?
Au. Jamila, ki yanzu buɗe jakan ne dame ki ba ma abubuwan da na gani a ciki ba?
Kai inna, kayan nan fa ba fa nawa ba ne ba, ajiya aka ba.
Jamila, wa zai baki ajiyan wa'annan kayayyakin? Dama da mutanen banza kike mu'amala, Jamila?
Wai inna, ke yanzu dan Allah kin rantse sai kin sa gaba ki ɗaya zaman gidan nan ya ishe ni? Haba dan Allah, ba na ba ne, ba na ba ne, ke kullum sai kin tabbata kan mutum ya kike irin wannan. Ni matan nan kin ishe ni.
Jamila, ne kike gawa haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yarinyar nan abin da ta koma yi kenan. Allah, Allah ka shirya min Jamila.
Malam, lafiya?
Kamar ya lafiya, me kuma kika gani?
Ka shigo mutane gida babu sallama.
Ya za ki mun wani fi'ili? Tun kafin ki zo gidan nan nake shiga da fita gidan nan. Ba inda ake mun shamaki.
Ai ba a hana ka shigowa ba, amma dan za ka shigo ai ya kamata ka yi wa mutane sallama.
To, salame.
Lafiya ne? Lafiya? Ado, ya haka? Nana, me yake faruwa?
Ba komai.
A da dai kin gaya mai gaskiya, Alhaji rashin kunya take neman yin.
Kai, ni ba na son haka da Allah. Ke bakin ka shiga ciki kuma ki ci da aikin ki. Kai, ka wanke mota ko?
Eh, an wanke ya.
Akwai kayana a bayan mota. A ɗauka a fara kai masu wanki. Kai sauri ka kai kafin nan na ci abinci na kintsa na yi wanka zuwa anjima sai ka zo sai mu fita.
To ya haji, godiya miki. Sai ka fito.
Ƙarya kike, Jamila. Baki isa ki fi ƙarfi na ba. Duk ƙoƙarin da nake akan ki, Jamila, ba ni zaune ba ni tsaye saboda in ga rayuwanki ta inganta. Amma da kike sheɗana yarinya ce, kike so ki je ki lalace.
Ni dai wallahi inna ba za ki hana ni sakewa ba. Na fa faɗa miki ba na ba ne, ba na ba ne, haba.
Na ji ba naki ba ne. Shi yasa nake so ki faɗa min wani sheɗanin ne ya baki ajiyan waɗannan kayan shaye-shayen. In je har gidan uban shi in ci mai mutunci.
Ni dai wallahi ba zan faɗa ba.
Waye baki?
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Ƙawata.
Suwaiba.
Ya na ganki cikin damuwa?
Sannu da zuwa.
Ya nake ta jin hayaniya sai ki ce filin yaƙi, tun daga waje nake ta jin hayaniya. Na sha mana na ce ta dawo. Ashe ke da ƴan lelen taki ne.
Kar ki fita. Kar ki fita nace.
To me ke faruwa? Lafiya?
Ba za ki gani ba ne Suwaiba. Nema take ta ɗauko mu magana amma bari in kawo miki tabarma.
Yaya. Yaya, idan Allah ya misa ba za ka shiga cikin rigima ta da Hamza ba. Wallahi yaya, ina sa Hamza. Yaya, yau fa kwana 4 da sanar min da cewa zai yi aure, kuma na faɗa maka. Amma har yanzu ban ga ka ɗau wani mataki akan abin ba.
Firdausi, me kike so na yi a cikin abin da ya shafi rigima ki da Hamza? Faɗa min mana, me kike tunani?
Yaya, ni gani nake kamar in son samu ne kawai a raba gadon a bani kaso na. In ya so sai in bashi sai ya juya kamar yadda yake so. Kaga ko ba komai dai zan zauna a gidan mijina lafiya kamar yadda kowace mace take zaune a gidan mijinta.
Firdausi, wani abin da kike nufi ba fa zai yiwu ba. Babu yanda za a kawai saboda kina son wani mutum sai in ɗauki dukiyarki ta halak a matsayina na wakilinki in ɗauka na ba wani. Kuma waɗannan bayanan da kike yi su suka ƙara tabbatar da cewa ke kanki har yanzu baki gama mallakar hankalinki ba. To ta shari'a saɓanin hankali ce. Ina da rai da lafiya a matsayina na ɗan uwanki uwa ɗaya uba ɗaya. Duk duniya baki da kamata. Duk waɗannan abubuwan da nake ta yi kike zaton wasu abubuwa ba haka lissafin yake ba. Ke kanki yanzu bai kamata in ɗauki kuɗinki na baki ba ke akan karan kanki. Balantana kuma in ɗauki wani mutum wanda halayensa sun bayyana ƙarara cewa mutum ne mai son zuciya kuma tsakani da Allah yake ƙaunar ki ba. Na ɗauki dukiyarki na bashi. Ƙarshe al'amura zo su sake lalacewa. To gaskiya ba zan iya ba. Abin da na sani dai shine ba mamaki yanayin da nake ta nuna miki ki bar gidana ki tafi kaza kaza ya sa ki jin cewa kamar ba na jin ki a raina. To ba haka ba ne. Ina miki haka ne don ki ji haushi ki nemo wa kanki ƴanci da sauransu. Amma yanzu maganar ta kau. Saboda yanzu idan za ki yi zaman ki a nan na tsawon shekaru za ki ci ki sha abin da ya shafi dukiyata ba a kasan ki ba. Zan ci gaba da aikin zumunci. Damuwa ta dama da na ga bani da aure saboda na san halinku. Kada idan na tashi yin aure ke kina gida a riƙa samun matsaloli. To kuma Allah bai ƙaddara na daidaita da matan da ya kamata na aura ɗin ba. Duk wani abubuwan da kike ta gani suna kaiwa suna komowa. Allah shi ne shaidata. Ba na tunanin sai ni zan gaya mutane waye ni. Allah ya sani. Kuma in lokacin yayi Allah shi zai sanar da mutane wane ne ni. Mutumin kirki ne ni kuma menene Allah shi ne masani. Ni dai shi nake bauta kuma shi nake jin tsoro. Kuma zan iyakacin ƙoƙari na daga na kiyaye dokoki da Allah subhanahu wataala ya ɗora a kaina. Saboda haka a matsayina na ɗan uwanki ina mai baki haƙuri. Ki haƙuri. Ki zauna a gidana wanda gidanmu ne gaba ɗaya. Zan ci gaba da duba ke kuma ki ci gaba da addu'a da dagewa da ibada har Allah subhanahu wataala ya fito miki da wani mijin nagari idan kin kammala idda. Amma Hamza don Allah ki cire shi a ranki. Ba ni da nutsuwa. Allah zai baki wanda ya fi Hamza in dai kika nema a gurin Allah. Dukiyarki kuma tana nan a mazaunin taki. Allah shi ne shaida. Sannan a inda na ajiye sunanki ne a jiki kuma akwai shaidu wanda daren da kika buƙatar kuɗinki za a baki haƙƙinki. Insha Allah ko da bani da rai. Komai ba za ki taɓa, komai ba za ta taɓa a cikin dukiyarki ba. Duk wata hidima da nake miki da kuɗina nake miki. Naki kuma juya miki ake yi. Kuma zan tabbatar miki da haka a yau insha Allah. Amma batun da baki kuɗi ki ba wani gaskiya ba zan bayar ba. Duk abin da nake bashi nawa nake bayarwa. Ki yi haƙuri ki jira lokaci insha Allah. Allah zai kawo mana ƙarshen wannan al'amarin bi iznillah. Ki yi haƙuri kin ji 'yar uwata? Ina son ki ba zan bari ki cutu ba. Allah ya miki albarka. Wa alaikum salam.
Ya ina kwana?
Lafiya lau. Nana? Ya na ganki da tsintsiya me zaki?
Gurin zan share, na ga yayi datti ne saboda baba baya nan.
Shi banda abinki me ya haɗa ki da sharan nan gurin? Gidan nan yana da girma in kika ce za ki riƙa shara ai sai a samu matsala za ki sha wahala sosai. Ki bari masu aikin su yi kuma in ya dawo ai shi zai aikin sa. Ko kuma idan ragowar yaran da nake dan sa su yi aikin ki kula dai da ciki amma nan gaskiya kamar ya miki yawa. Kar ki damu kin ji? Kar ki damu.
Haba Tahir, haba Tahir, wace ce wannan? Na ka zuba mata ido.
Shigowa ta na ta zuba mata ido sai kallon ta. Haka wancan karon ma da na shigo.
Wai ke Sajida, sau nawa zan miki bayani? Da wani yare ke so in gaya miki bayanin da zaki fahimce ni? Ya zaki riƙe min haka? Ki dinga ɗauko ƙafa kina shige mutanen unguwa, a ganki kin buɗe gate bub kin shigo kin rufe, kuma ki ɗau lokaci. Me kike tsammanin mutane za su kalle ni da shi? An san ni kaɗai ne a cikin gidan nan. Ya zaki riƙa min haka? Ga zargi na tashin hankali, kowa kika gani budurwata ce.
Ya za ka riƙa zuban min da aji? In zo in same ka da ƙwailar yarinya kucakai yarinya kana kallonta. Ina laifin ka samo mace kamata wadda zan iya haɗa kafaɗa da ita? Ba wannan kucakar ba da na shigo gaba ɗaya hankalinka yana kanta. Haba Tahir.
Wato ina yawan miki magana akan irin wannan al'amarin. Last time kin zo kin same ni da ƙanwata. Kika zo kika yi ɓarin zance, kika yi maganganun ki daga baya kika zo kika ji kunya, kika ji menene ni ma kika zo kika kunyata ni. Yanzu kuma kin zo kawai da ganin yarinyar biki san yaya take ba, wace ce ita, me matsayinta a wurina, kin zo kina waɗannan irin maganganun. Ba dan na salame ta tafi ba, ƙarshen ta da sai kin sake bujuro da wasu abubuwan da ba za a ji daɗin su ba. Ya haka?
To ai laifinka ne Tahir. So nawa na yi na yi da kai. Ka zo gidanmu ka ƙi zuwa. Ya kake so in yi da rayuwata? Son ka ne da kishinka sun mun yawa a zuciyata ta yadda ba zan iya controlling ɗin kaina ba. Haba Tahir, ya kake so in yi?
Sajida, ya kamata ki riƙa mai da kalamanki kina adanawa. Wannan da kike ganin ta, ni a ya nake kallon ta, ba wai wani abin nan ba. Kenan ma biki da abin da ke da miki ko? Sajida, gaskiyar magana in kina son mu daidaita da ke, ki daina zuwa gidan nan. Ni fa ba son ki ne ba ne ba. Amma magana ta gaskiya irin waɗannan abubuwan da yake zo min da su su ne matsalata. Ba ni da nutsuwa. Kina ɗauko ƙafa kina zuwa, ta ya zan samu nutsuwa a ce zan auri mata tana zuwa gurina? Wannan ya sa riga ya saba da al'ada ta Malam Bahaushe. Ke ma kuma kin sani.
Tahir, me na rasa a jikina na matsayin ƴa mace? Me ban mallaka ba na matsayina cikakkiyar mace da baka so na? Sai binka nake, haba Tahir.
Sajida, ya kamata ki gane wannan abin da kike min yana ɗaya daga cikin abin da ba na so a tattare da ke. Ya kina mace zaki riƙa ɗauko ƙafa kina zuwa gurina? Ki tsallake mutane su ki wuce su, su ganki kin shigo gidana buk an buɗe gate ruf kin rufe. Ki zo ki ɗauki lokaci suna ƙirga min agogo. Ya kike tunanin mutanen unguwa za su ce sai bayan sun san ni kaɗai na cikin gidan nan? Wannan baya daga cikin al'ada, ke ma kin riga kin sani. Ba al'adar mu bace, me yasa za ki riƙa min haka? Ki zauna a gidanku, in lokaci yayi zan zo inda kike.
To kai haƙuri. Kai haƙuri dan Allah. Amma dan Allah ina son kai min alƙawari guda ɗaya. Ina so ka zo gidanmu domin in gabatar da kai a gaban iyayena.
Shikenan. Zan zo insha Allah.
Na gode sosai masoyina.
Tun ma na gode.
Ina son ganin farin cikinka a koyaushe. Burina in ga murmushi yana bayyana a kyakkyawar fuskar nan taka.
Gaskiya ne. Amma dai Sajida, ina so yanzu ki tafi saboda mutane suna ƙirga agogo. Kin daɗe. Ko ba haka ba? Ki bari duk wani abu da in na gama na zo gida mai magana insha Allah.
Shuwa za ka zo?
Insha Allah.
To shikenan.
To ba damuwa.
I love you.
I love you too.
Bye.
To shikenan sai na shigo.
Malam lafiya?
A ba malam ba, Ado dai.
Naji, me kake nema a nan gurin?
Kinga, dan Allah ki tsaya ki. Na fuskanci akwai wata tsama Da take tsakanina da ke.
Ina jin ka, amma kai sauri, aiki nake yi.
To wannan ya tsamar da take tsakanin mu ce nake so mu warware ta. Dan ni wallahi tun sun da kika fara zuwa gidan nan na jikin kwata mu. Wallahi ina son ki tsakanina da Allah, zuciyata tana ƙaunar ki.
Kaga da Allah bana son zancen banza, ka fita ka bani guri ne aiki na. Aiki ne ya kawo ni ba soyayya ba.
Haba na ki bani ba dama wanda Allah. Wallahi da gaske nake.
Kaga tunda baka da abin yi, ni ina da shi.
Kinga dan Allah ki tsaya. Ki fuskance ni, wallahi ina son ki. Yaya ina miki magana kuma kina ƙoƙarin tafiya?
Saboda magana taka bata da bambanci da haushin kare. Ka san Allah Ado, idan baka fita daga harkata a wannan gidan ba, zan baka mamaki.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wai waye? Wa alaikum salam. Kai. Kai. Uban me ka zo yi nan?
Nai nai ne.
Kallata. Ina wurin me? Me ka zo yi? Me ya kawo ka nan? Kana ji? Kai wani irin mayan yaro ne? Me yake tafe da kai? An ce ba a yin ka, ba a yin ka, dole ne sai ka zo nan? Haba, mutum sai ka ce tsohon maye da ajiyanka a gidan nan?
A dama ina zuwa ne.
Dama me? Dalla wuce ka tafi ka bani guri. In ka ƙara zuwa na ƙofar gidan duk abin da na maka kai kuka da kanka. Haba, ka dame ni. An ce ba, dalla malam ka wuce. Sha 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 kawai. Tsohon maye, an ce ba a yin ka. Ban zaman da ban makure ka a cikin wannan bangon ba. Haba.
Wai ke yanzu Jamila, ki fi sibilillahi akan wannan gayan ne zaki halakar da rayuwarki haka? Wannan abun ai yayi yawa.
Kebe, wai kai ya kake magana kamar baka ga gayan nan ba ne? Gayan nan fa wanka ne iya wanka. Ba macen da za ta ga Audu ta ji bai kwanta mata a rai ba. Kuma kake irin wannan zancen?
Haka ne. To amma dai kin san menene? Ni zan so in ga wannan wace ce wannan Nana.
Wai da ta shiga gabanki akan wannan gayan ya ƙi saurara ki. Abin mamaki ne gaskiya, zan so in ga wannan Nana.
Kai ka san abin takaicin? To Nana da kake gani ba wata bace ƙazama da ƙiƙiya. Yarinya gabaki ɗaya kan ba wayewa ba komai. Wai ita ce ta shiga gabana a gun Audu. Nana fa dukun dukun. To ni da wata ce can ma da abin ba zai dame ni ba. Amma wai Nana ce banza Nana. Haɓa.
Wai wani sabon shafin ma za ki shiga?
To ka tsaya kallo.
Ha, oh my God.
Wayyo Allah, bismillahir.
Tun daga waje nake ta jin kina ta faɗa, ke da wa haka?
Ba dole ki ji ina hayaniya ba. Waye zai sallama a nan ƙofar gida in ban da wannan jarbabbe mayan yaron Audu?
Audu kuma? Yo ai ni ƙawata yauwa wani tunani ma ya zo mani. Anya ba Audun nan za a shiga a fita ba a zo a samu a aure Jamila ta aure shi a huta da wannan matsalar tata?
Haba Suwaiba, Audu ba kika ce?
Audun dai da kika sani.
Audu fa?
Ƙwarai kau Audu da kika gani ƙawata.
Suwaiba kenan. Yarinyar da na ɗaura buri a kanta, ni tunani na ta samu wani kusa a gwamnati. Sannan ki ce mu in haɗa ta da Audu. To me yasa na sama ya ci bare ba na ƙasa?
Wannan gurin naki ƙawata ya kamata ki aje shi tunda Jamila ta fara shiga cikin wannan harkokin. Kamun mutuncin mu ya zube a ƙauyen nan, ya kamata a neman ma Jamila mafita a haɗa ta da Audu. Duk ta yadda za a yi shine kawai ta kamata mai ma Jamila, ko tana so ko ba ta so, wallahi abin da ta kamata abin da ke wannan dama ita tana son Audu, ke ce kika kiya. Ban ga aibin Audun nan ba. Ko Jamila tana so ko ba, ko kina so ko ba ki so, ƙawata ya kamata mu rufa ma Jamila asiri, mu yi aiki yi haƙuri a je duk ta yadda za a yi a haɗa Jamila da Audu a zauna lafiya. Wallahi tallahi ƙawata abin da nake baki shawara kenan. Ina gaya maki wannan.
Allah Suwaiba.
Wallahi tallahi ƙawata shi za mu.
To ko dai mu je gurin malamin tsatsuba ne dan tattaro mana kai.
Haka za mu.
Har shi yasa nake jin daɗin zuwan ki gidan nan kullum, idan kika zo nan sai kin zo min da mafita.
Ai amfanin amintaka kenan ƙawata. In ba dan baccin ni ba, ai a ƙauyen nan ke da wannan tashin hankalin da ake shiga da ba ma a san da za a yi ba. Ai amfanin shawara kenan da ƙawancen da ake yi ko. Ai mun zama ɗaya. Je ki ɗauko mayafin.
Bara in je in shirya mu tafi gurin malam.
Bismillah. Ko je ki mu tashi mu tafi. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yaya, ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya dai Nana? Na ganki a wani ne haka? Me ya faru?
Yaya, dama so nake a yi min tsakani da Ado direba.
Ado kuma? Ke? Wani abin ya miki?
Kawai dai ina so a yi min tsakani da shi. Dama baba nake son gaya wa kuma na ga har yanzu bai dawo ba. Shi yasa na ce bari in zo in gaya maka, ina tsoron kar wani abin ya faru.
Ba na son shirme. Ya za ki so ki kawo min ƙara kuma ki riƙa na tambaye ki ce da ni ba komai. Nan fa na da ku kwanaki cirkwai cirkwai. Na yi miki magana kika ce da ni ba komai. Shi kuma yana cewa ga zance ga magana, kuma yanzu kin sake zuwa kin kawo min ƙara kuma na tambaye ki ki kasa gaya min abin da ya faru. Me matsalar?
Ba abin da ya min, kawai dai ina so a yi mana tsakani da shi.
Nana, ya kamata in gaya miki abin da baki sani ba. Duk abin da kike a cikin gidan nan, shiga da fice, idanuwa na akan ki suke. Ina kallon ki, ina lura da motsin ki da sauran al'amura saboda ina da wani tunani da nake da shi akan ki. Ya kamata ki san haka.
Ko da kike ganin ina wa mahaifinki wasu abubuwa, akwai dalili na da yasa nake haka. Ni da kika gani asali na shine garin nan naku da inda ke ma aka haife ki. Na san mahaifinki farin sani, duk iyaye da kakanni. Ina masa haka ne saboda ina so ya zuciya ya yi wasu abubuwa da ya kamata shi ma ya taimaki rayuwarsa. Ba dan wai bana son sa ko bana son ba shi gudunmawa ba. Shi sa in ya zo da abu bana saurin karɓa. Amma ke da kike gani yanzu ni ina miki kallo ne kamar yadda na haifa a cikina. Ba zan so na ga wani abu ya faru da ke wanda yake mara daɗi ba. Ke bari ki ji, magana ta gaskiya ma yanzu ni abin da na yanke shawara don ki fita daga cikin halin da yake ciki, magana ce ta abin da ya shafi aure, auren da ke zan yi. Yawwa. Kuma na gama magana, mahaifinki ya riga ya danƙa min ke a hannuna, duk yanda na yi ba wanda zai ce da ni dan me. Yau ɗin nan akwai yaro da na sa shi ya zo, idan ya zo ya ganki, idan komai ya daidaita ko mun fahimci juna, to ina ganin Allah ya yarda saboda ni na gamsu da shi. Zan haɗa ku aure kuma ba da daɗewa ba, ni zan yi komai.
Ya yi aure kuma?
Ha, biki sauran ba ne? Menene a ciki? Ba ya fi miki ba da wannan abubuwan da kike kina goge-goge kina waye ki samu dama, wataƙila ma ki samu mijin da zai baki dama ki je ki cigaba da karatun ki tunda kina da ra'ayi da kuma ƙanƙantar shekaru. Ko kuma kina da wani wanda kike so ne ki a ranki?
Eh, ina da shi.
Eh? To amma ya kai ni ban sani ba.
Ba a nan yake ba, yana ƙauye.
Ina zuwa. Ina zuwa.
Nana?
Alaikum salam. Audu.
Nana, me kawo ki nan?
Audu, kai zan tambaya me ya kawo ka?
Ko dai nan ne aka ce mun dama kin zo birni, kin zo kina wanke wanke da shara.
Eh, me ka zo yi nan, Audu? Gara da Allah ya kawo ka, Audu. Ka zo a daidai. Audu, wai aure za a yi min.
Aure kuma? Ke da wa kenan?
Ni ma ban sani ba.
Wa alaikum salam.
Abdullahi.
Sannu da zuwa, Alhaji.
Yawa.
Ina yini?
Lafiya Ka ƙaraso?
Ina gajiya. Eh, na ƙaraso, Alhaji.
Ke Nana? Ya na baki a zaune kuma na zo na ganki a tsaye cirkwai cirkwai.
Yaya, shi ne ai.
Ban gane ba, shi ne wa?
Shi ne wanda nake gaya maka.
Kai? Abdullahi?
Na'am, Alhaji.
Yaya ana magana ka san ta ne?
Ai Alhaji, ita ce.
Na kas kai ana magana kana ita ce tana shi ne. Me yake faruwa? Ku min bayani mana. Ke na min bayani mana.
Yaya, shi ne wanda nake gaya maka.
Allah abin godiya. Allah abin godiya. Haka al'amarin ya zo? To ba damuwa, sai mu gode wa Allah. Kamar yadda na ce da ke na sa yaro ya zo ya ganki, to shi ne Abdullahi da na sa ya zo saboda zan ɗauke shi aiki a kamfani na, kuma matsayin da zan ba shi mai girma ne. Wannan dalilin ya sa na ce da mahaifinsa ba na so ya fara aiki ba tare da yana da aure ko kuma yana da tsayayyar mata ba. Kuma ya ba da hankalinsa da ni saboda na san shi tun yana karatu, kuma duk wasu al'amura nasa na sani gaskiya, tunda shi yana zuwa ya koma. Muna tare da shi yallaɓai a cikin sauran al'amuranmu. Na ce to ya zo ya ganki ke ma saboda inda na yaba da hankalinki kuma kina matsayin amana a hannuna. To shi ne wanda na ce zo ya ganki don kun daidaita za ku yi aure, to kuma gashi alhamdulillah ma kun san juna. Da haka kun rage min aiki. Al'amura za su yi daidai kenan. Da haka yanzu abin da ya rage kawai zan sanar da iyayenku cewar gashi ma abin da nake nufi ɗin Allah ya tabbatar da shi. Kun ga sai a zo a fara shi ya je fara aiki, a zo a yi harkar biki.
Kin ga alhamdulillah tunda shi ma gashi dan bokon ne, kiya ci gaba da karatunki a gidansa. Kin ga buri ya cika kenan. Wahalhalu kuma sun ƙare insha Allah. Allah ya albarka, ya tabbatar da alkhairi. Na ji daɗi sosai. Ka jira ni a mota, in na fito sai mu ƙarasa kamfani tare da kai. Insha Allah. Kai, ba fa ana za ku yi soyayya ba. Ka je can kuma ba ni na kira ka ba, ka san za ganta ne? A'a. Kai, Allah ya sauke. Je ka, kai, je ka mana. Nana, yi nan ke ma, yi nan. Kaga ja'ira, yarinya na kallon ki sumi sumi ashe ta kunso bayanai. Ban taɓa ganin fara a fuskar yarinyar nan ba sai yau. Allah ka samu dace. Allah sarki. Sun bani sha'awa. Yara ƙananu suna ta soyayya. Mu sun ba mu da tarin gashi a fuska. Ya kamata dai ni ma koya da ɗan samu ne auren nan dai. Allah ka samu dace.
Haba Hadiza, mun fito daga aji ke kuma kin zo kin keɓece kanki a gefe ke kaɗai.
Wallahi baƙona ne ya zo, ni kaina a takure nake. Shi yasa na dawo nan na zauna.
Baƙonki? To dama baya zuwa ne?
Hala Hadiza bata ɗau haske ba. Kamar ya haske? Sana Pad ita ce pad ɗin da zaki amfani da ita yau, ki wanke, gobe ma ki sake amfani da ita, ba za ta lalace ba har tsawon shekara 2.
Ɗauki seti da Sana Pad, ita ce kaɗai mata suke amfani da ita a lokacin al'adarsu. Za ku iya zuwa kasuwa, makaranta, guraren aikin. Kuna da damar wanke ta a lokacin da kuke al'ada da ruwan sanyi. Bayan kin kammala, za ki iya sa ta a cikin ruwan zafi, ki tabbatar kin wanke ta tas kuma kin shanya ta ta bushe sosai, sai ki mai da ita ma'adaninta.
Karki min hauka min maganar banza, ba zan ɗauka ba.
Kai har kana da wata kima, talaka baka da komai sai jiji da kai.
Kin yi min daidai.
Tun da kika dawo na ganki a zaune a nan. Tunanin me kike?
Wani malamin mu ne yake so ya wulaƙanta ni, kuma sai na rama.
Ba na buƙatar ki ci gaba da shan wahala a saboda ni.
Don Allah ka riƙe ni amana.
Ba zan sanya hawayen ki zuba ba.
Wani jiji da kai yake yi. Shi ba kowan kowa ba idan lalin kashi.
Ina na kan bakana, ba zan sauke daga ra'ayina ba. Matuƙar na riga mutum shiga aji to zan rufe ƙofa, kuma ba zan saurare shi ba kowa ya shi.
Ai ba ubana ba ne shi, don haka ni ba zan zauna masa biyayya ba.
Kada ki soma, domin kuwa wannan shine kuskure na farko kuma na ƙarshe da zaki yi a rayuwarki.
Ke, wai me kike takama da shi ne?
To zaka dake ni ne?
Saki wa hauka.
Barci ya rinjayi baban Fawaz. Firgigib ya farka. Ina lokaci ya ƙure. An kama hanyar zuwa makaranta, mota mai ya ƙare. Allah sarki su Fawaz da Ilham, yau an daɓa a ƙasa zuwa makaranta. Masu babura mai caji na ta wuce su. Makaranta ta cika, ana kawo yara akan babura masu caji. Ya yi kwafa ya ce sam ba za a bar shi a baya ba. Shi ma ya bayyana a katafaren wajen sai da babura masu caji na Asiya Automobile domin huce haushi.
Ba shakka Asiya Automobile Machine babura ne masu caji masu ƙwari da ƙarko da ake dogaro da su. Ana caja shi da wutar lantarki, ana caja shi da sola, kuma yakan ci kilomita 70 zuwa 80 har 120 cikin biyan buƙata, kai har ma da ingantattun babura masu taya uku duk masu caji da nagarta. Haukaje ko ina tare da Asiya Automobile Machine. Babur mai caji na Asiya, hutun huce haushin abin hawa.
Kwastoma! Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa a nan.
Muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi. Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi, da shi, da shi.
Shi ɗin dai shi ne. Ammasco Engine Oil, juye sai da shi.